yasa duki akwai daɗi. Kuma a shaidanu ya idukum faqara wa ya'murukum bil fasha. Ko saka zaka bayar, sai ya zo ya ce in kai niyya 20, sai ce a 10 ne, ai 10 ma is enough. Wani lokacin ma zai ce a 5, ai 5 ai sadaka ce, ai ba ko ba ta yawa ba ta kaɗan. Eh, ko kuma a to yanzu na bashi kuma hajiya ta ce gas ya ƙare, yanzu ya za a yi? Shi kuma ya zo ya rantse maka wallahi tallahi tun jiya bai ci abinci ba. To sai zo ya ce ma in ka bashi ku kuma ya za ku yi? Ba za ka ɗau waccan wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira ba ko? Eh, sai mai ƙarfin imani ne zai wannan. Ya zo ya ce babu, babu, ku taimaka. Kai shi kenan kake da shi, ka ɗauka ka bashi ka haƙura. Wallahi sai mai ƙarfin imani ne zai wannan. Eh, amma na ga mutumin da an ɗora talge a gidansa yana zababbaka, ga gari tukawa za a yi, ga yara ga mata. Wani ya sallama ya ce tun safe, ya ce tsaya ana, aka ɗauko ƙwarya aka saka dalgen a ciki, aka haɗa da garin, aka ce ku je ku tuka a gidanku ku ci. Mata suka ce mun kuma ba, ya ce akwai Allah. Amma matan da ne. Eh, wannan labarin wallahi matan da sun haife mu, wadda sun haife mu, wallahi matan da ne. A yanzu sai an ji kwayin da ranka wallahi, wallahi sai ko kuma mu haɗa a hizba, ya kwashe abincin ya bayar, mu ya ban mu da yunwa. Amma haka aka yi, ya ce ɗauki ka tafi. Aka yi magariba ba bayani, mala ya je sallah masallaci, ya dawo ya zauna yana wuridi, sai gani ya zo ya faka a mota. Aka kawo malam aska tara guda uku, aka kawo kuɗi rafa-rafa aka ajiye malam, aka ce malam za mu yi tafiya gobe, a yi mana addu'a. Wallahi tsire suka ci a ranar da wannan daren. Wallahi malam ce a siyo tsire a sha ruwa, Allah ya kawo. Matan da ke da wallahi da yanzu wallahi ba su yadda ba. Wallahi tsire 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 aka ci a daren, ba a ci tuwo ba. Kaga shi me bayar? Tuwo ya bayar, shi aka ba shi nama. Man zallabi yuqridu Allah qardan hasanan wa yudha'ifahu ad'afan kaseeran. Shi nawa ya bayar, shi nawa aka bashi? An gani? Allah ya datar da mu. To a ina muke? Yace shatani akuya biyu za a bayar. Wa fi ma fauka zalika, daga 201 ila salasimi'a har sai 300, salatu shiyahin, akuya uku za a bayar. Duk 100 akuya ɗaya, duk 100 akuya ɗaya. Fa ma za da in suka haura 300 ma ala zalika, in suka haura haka, fa fi kulli mi'atin, to shi sai a dawo a to a zo duk 100 a ware, duk 100 a ba da guda ɗaya, duk 100 a ba da guda ɗaya, duk 100 a ba da guda ɗaya. Dama arziki, noma, kiwo, kasuwanci, wayannan ukun arziki ne. Noma, kiwo, kasuwanci arziki ne, kowane ɗaya daga ciki, kowane ɗaya. Wala yukhriju fi sadaqati taisun, ba a ba da ɗan duba a rama a wajen zakka. Shine irin ɗan akuyan nan da ya zawayi ya kasa tashi, kan mai zakka ya zo karɓa ka ce ga shan kama wancan ka tafi, shine taisu. Yayi zawo, yayi zawo har ya kasa tashi. Wala harimatun, banda tsohuwa guzuma, ai shi ma so ake in ka bashi ta yi me? Ta haihu. Ya za ka bashi guzuma da ba ta haihuwa? Wala za ta aure ni, banda mai ido ɗaya, ta makance sai ido ɗaya. Saboda me? Inna la dayyibun la yaqbalu illa dayyibun, ko kuma inna laha jamilun yuhibbul jamal, ko ya za ka ba da mai ido ɗaya? Kai in an baka kai ma sai ka ce baka so, ko? Sannan kuma sai sake cewa illa ma sha al-musaddiqu, sai dai in mai zakan ne ce a bashi. Kace to ni bintu labunin ɗina makauniya ce, ido ɗaya ne da ita, yace a kawo haka, shikenan sai ka bashi.
Sai ka bashi. To sai ce wala yujma'u bainal muftariqi, wanda ya rarraba dabbobinsa ya kakkai kiwo, kada dan ya ji za a zo a karɓi zakka ya ce duk a tattaro a haɗa. Can ya ba da 40, can ma ya ba da 40, can garin ma ya ba da 40. Kaga in aka bi can kowane gari za a karɓi me akuya ɗaya. Da ya ji an ce lokacin zakka ya sai ce kai duk ku tattaro su nan, haɗa min 120, in ya zo in ba shi ƙwaya ɗaya tak. To kada kai haka, kada kai haka. Wala yufarriqu baina mujtami'in, kada shi kuma a nan suna tattara guri guda, da ya ji an ce za a zo a karɓi zakka sai ya raba. Lala ya kai duk inda ya rarraba din sai ya kai ƙasa da nisabi. Duk inda kuka je, ai ya kai Funtuwa aka je aka tarar ba su kai ba, ya kai Kaduna ba su kai ba, Kana na hannunsa ba su kai ba, za a baka, za a karɓi zakka, za a karɓi zakka. To kada kai haka. Wa ma kana min kalidaini, abin da abokai biyu suka hada suke kiwo. Alkalidaini shine ni da kai mu sai dabbobi, ka sai akuya 20, in sai rago tinkiya 20 mu hada, ba ya kai nisabi ba kenan. Mai kiwo mu ɗau mai kiwo mai kula da su, wanda yake ɗawainiya da su muna biyansa, to su ake cewa kalidai, kalidai. To fa innahu ma yataraja'ani bainahuma bisawiyati, da aka zo karɓar zakka, akuyata ta kai 40, timakinka sun kai 40, kowannen mu nasa kowa ya kai nisabi ko? To amma tunda a haɗe muke kiwon, da aka zo sai aka kama akuya taka. To in aka zo sai abin da za mu yi, in an ba da guda ɗaya sai a yi mata kuɗi. Akuyan nan da aka bayar za ta yi naira nawa? Sai aka ce za ta yi 5,000. To tun da taka aka karɓa mu raba, barin baka 2,500. To shine su raba tsakaninsu daidai da daidai. In alawa ma aka kama, to sai a yi mata kuɗi. In aka yi mata kuɗi sai ka kawo min rabi, ka biya kuɗin rabi, ni na ba da rabi. To shine abin da za a yi. Wa firriqati, a cikin dirhami azurfa, idza balagat kamsa awaqin, in ta kai uqiya 40, shine uqiya 5 shine dirhami guda mai 200. Rubu'ul ushri, sai a ba da rubu'ul ushri, shine dirhami nawa? Dirhami nawa? 5 shine abin da za a bayar. To wannan shine zakka a littafin da ya karanta, wato game da littafin da Sayyidina Umar ya bari na zakka, abubuwan da ya tara a rubuce kenan, ga hukunce-hukuncen da aka bayar game da dabbobi. Ina ganin sai mu tsaya a nan ko lokaci yayi? Muna da saura to a lokaci yayi, mu tsaya a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Amma yan uwa a tashi a yi sana'a, musamman mu koma sana'o'inmu na hannu. Mu koma sana'o'inmu na hannu. Rayuwa kullun tsada take, rayuwa ta canza, abubuwa duk sun ta'azzara yanzu. In ma albashi kake karɓa dai, to ka samu wani abu ka kara da shi, ba zai yiwu ba yanzu. Magana a dogara da albashi yanzu ba za ta yiwu ba, ba zai yiwu ba, sam ba zai yiwu ba. Tashi a yi noma, a yi kiwo, a yi kasuwanci, a yi sana'o'i duka, amma kar a zauna haka gaskiya akwai ƙalubale mai yawa. Allah ya sauƙi. Yau nawa ga watan? 23 ko? 23 yau ko? Eh, na'am.
Dangane da ranar aka ce suka ɗaura dabbobi duk da ake shayar kamar suka kai 250, za a bai 200 amma 50 ɗin su
Eh. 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 Eh.
Za a bai su su ma wannan 50 za a
A'a, ai su a cikin dabbobi babu waƙasi. Abin da ake cewa waƙasi, abin da ake nufi da waƙasi a cikin zakar kuɗi, Ba nisabi dirha a dinari 20 ba ne? To duk abin da ya haura 20, 21, 22, 25, in dai bai kai 40 ba, ya sake zuwa wani nisabin. To dan wannan abin da ya hau kai sai an fitar, shi ake cewa wakasi. A dabbobi babu wannan, babu wannan. 300 ne da kai da 50, akuya uku kawai za ka bayar. Sai sun kai 400 sai ka ba da akuya huɗu. Amma kaga da kuɗi ne, to in ka fitarwa da guda 300, wannan 50 ɗin ita ma sai an kimanta an fitar. To shine wakasi. Wakasi ma'ana abin da yake tsakanin nisabi guda biyu, ga wannan nisabin ga wannan, sun wuce wannan ba su ƙaraso wannan ba, to na tsakiyar nan in dai kuɗi ne to sai an cire, sai an cire musu. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya ji kanmu da gafara, Allah ya yafe mana, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ya gafarta musu. A wanda duk muka rasa, Allah Ubangiji ya ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu. Allah, halin wannan tsada da muka samu kanmu a ciki, Allah ka sassauta mana. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka azurta mu da ruwan sama mai albarka, ka kare mu daga tsawa da iska da fari da ambaliya. Allah Ubangiji ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ƙasar mu ka zauna mana da ita lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Zaɓuka masu tahowa nan gaba ga mai yawan rai, Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. ‘Ya'yanmu Allah ya shirya mana su, mazan Allah ka ba su mata na gari, matan Allah ka ba su mazaje na gari. Duka su biyun ka azurta su da zuriya ɗayi ba. In mutuwa ta zo mana da mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Wassalamu alaikum.